Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ƙaunar Mu, wanda Mamuhge ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ƙaunar Mu kashi na uku. Daga yanayin yadda ya yi tsaye yana ƙoƙarin saka fuskar tausayi, ta fahimci cewa tabbas shi ɗin ne. Da wani irin gudu ta taho ta faɗa jikinsa, ta saki wani irin kukan murna da tsananin ƙaunarsa. Ta ce, "Dukkan wayannan nawa ne, na gode Daddy na." Suna ta yi dai Hamida bata ce musu uffan ba. Wani shiru ta a gefe tana kallon su cikin tuno da Allah mai kyautar ƙunci. A gabanta mahaifinsu ya tallafo fuskar Fifin yana gaya mata maganganu masu daɗin ji, yana mai tabbatar mata cewa zai iya sallame dukkan arzikinsa da komi nashi a duniya domin jin daɗinta da samun kwanciyar hankalinta. Kayan da ta sa a jikinta kalar ja ne, don haka ta warware abin wuyar kamar za ta kwama, sai ta kuma ta fasa. Ta dawo tana kallon 'yar uwarta Hamida da ke ƙwaƙwalo murmushi da ƙyar. Da faɗaɗɗen murmushi Fifi ta ƙaraso wajenta tana mai damƙa mata abin wuyar, ta ce, "Hamida, samin ba." Ba musu Hamidan ta karɓa. Fifi tana ta surutunta cikin bata labarin abin da ya wakana lokacin da suka yi hirar da Daddy. Wani irin kishi da damuwa shi yake cin zuciyar Hamida, amma a hakan ta daure ta shiga dannewa ta da tattausan lafazi tana amsa ta cikin sautin murmushi ta mai fallasa tsananin ƙuna da ciwo. Warware abin wuyar ta zaro da shi a wuyan Fifi tana makalawa mata last hook ɗin abin wuyar. Yadda ya zauna a wuyan Fifin ya matuƙar kyau, ya daɗa sawa take ji har can cikin ranta da ma a ce ita ce ta mallake sa. Ɗauke kai ta cikin sauke maganganun zuci, a cikin dukkan tarin kyaututtukan nan yanzu babu nata ko ɗaya a ciki. Ta gama fahimta cewa ba wai ana mata hakan don ba a son ta ba ne, mancewa da ita ake yi a gabanin farin cikin ‘yar uwarta. Yaya za ta yi aranta, me take ji, duk babu wanda ya taɓa yin la'akari da hakan. Zama suka yi dukkansu suna cin abinci suna hirar bankwana. Still wani shiru Hamidan ta yi tana tura abincin bakinta kaɗan kaɗan sakamakon rashin daɗinsa da take ji a bakinta. Bayan sun gama sun fito za su wuce, nan ma su Dr. Fatima Yunus da 'ya'yanta duka biyun suka tadda su, inda gaba ɗaya suka fi ba da muhimmanci da kulawarsu akan Mufida. Har hawaye suka yi ma juna alƙawarin za su riƙa kiranta, sun yi shi ya fi abin a ƙirga. Ƙarfe 10 na safiya suka isa airport. Babban jirgin zirga-zirga na ƙasar shi ya kawo su Najeriya a ƙarshe garin ranar Asabar ƙarfe 2 na rana. Kusan dukkan mutanen family su ne suka zo tarbansu, yayar babansu Ammi Khalid, har ma da kakarsu Hajja. Da Hamida ce ta soma isowa gare su domin ta bar Mufida a can baya tana faman tattara nata kayan. Kallo ɗaya ta yi masu ta gane su inda ta taho, nan suka tarbe ta da murna da fara'a, a yayin da dukkan hankalinta ita kuma ya koma kan kyakkyawar haɗaɗɗen namijin da ke tare da su, wanda take tsammanin cewa shine Khalid Makarfi, wato yaron Ammi na biyu. Zuciyarta ne ya shiga tsananin bugu a yayin da suka kalli juna suna masu saukar ma juna murmushi mai sanyi. Su Ammi da Hajjiya kuwa sai tambayar ina Fifin take, da alama ita kawai suke so su gani. So tsaban nuna zaƙuwarsu da rawan jikinsu, ko Hamidar ma bata iya samun damar natsuwa ta amsa su da kyau ba. Haka kawai Hamidar ta ji Khalid ya mugun ɗauke mata a hankali ta, domin kuwa babu marabarsa da irin namijin da take muradi a zuciyarta, wanda take jin duk duniya da shi kawai za ta iya rayuwarta. Daga yanayin yadda suke sata kallon juna, Hajja ta yi murmushi, saboda shi Khalid dama ya fi yayansa Sahib Makarfi sakewa da son mu'amala da mutane, kuma gidan kaf ya fi su rashin kyamar mutane, ya fi su fara'a da tausayi, don komai na uwarsa Ammi ya ɗauko. Sama sama suka gaisa da shi, sai ya ɗan kawo hannunsa zai karɓe Trolley hannunta. Yana miƙowa kamar daga sama ya ji an wani tunkuɗe sa. A mugun razane ya ɗago kansa ya jiyo, inda ya yi gamo da wata kyakkyawar surar da ta ɗauke mai numfashi a take, ta kuma tafiyar da shi. Somewar tsaye yayi yana mai tsura mata brown eyes ɗinsa cikin yanayin da ba sai ka tambaya ba. Hakika ya san yau ya ci karo da muradin zuciyarsa. Idanunsa ƙyar akan wannan kyakkyawar surar da ya zamo mai abu mafi haske tun tashinsa daga safe zuwa wannan lokacin. Fifi kuwa hankalinta ba a kansa yake ba, sai kan ‘yar uwarta mafi soyuwa a gare ta, wacce ita kuma Hamidan gaba ɗaya nata hankalin na kan na Khalid yake, sakamakon taimakon da ya kawo mata, wanda ita a zuciyarta ji ta kamar shi ma ya fahimci wani sirrin da ke zuciyarta ne da bai jima da darsuwa ba. Da fara'arta cikin maido hankalinta ga Hamidan, ta shiga ɗaga mata hannu tana mata nuni alamar ta zo ta taimaka mata. Trolley ɗinta ya buɗe har kayanta suna shirin zubewa, ga kuma sauran tarkacenta da take kan kwasuwa daga jirgi. Khalid da ke dab da riƙe trolley ɗin Hamida a hannunsa, idanunsa gaba ɗaya ya koma wannan kyakkyawar surar, rasa abin cewa yayi. Yana iya faɗa zuciyarsa cewa tunda yake mu'amala da 'yan mata masu ji da kyawun fuska da kyawun diri da kwarjini halitta, bai taɓa dirar da idanunsa akan mace mai irin wannan surar ba. Ba wai haskenta ne ya ruɗe sa ba, a'a, tsantsar kyawunta ne ya ja hankalinsa a haɗuwar idanunsu na farko. Hamida da ke tsaye tana kallon ikon Allah, ganin ita ce aka zo taimakawa da ɗaukarwa kayanta, amma kuma an tsaya ana ƙare ma 'yar uwarta Mufida kallo. Kallon da ko makaho ne ya san ba kallon da kowa ke wa kowa ba ne. Cikin wannan kallon akwai abubuwan fassarawa da dama, sai dai in mutum bai da lura da la'akari akan abubuwa. Ganin Hamidan ta yi tsaye ta kasa responding mata, kuma har yanzu babu wanda ya yi la'akari da zuwanta sakamakon shigowar baya da ta yi, kuma ba wani magana ta ba bare muryanta ya ankarar da su cewa ta iso. Shi kaɗai Khalid ɗin ya san da zuwanta a cikinsu, sai Hamidan da ke tsaye. Maida dubarta ta yi ga Khalid ɗin don ganin wa ta bige a rashin sani. Nan take idanunta ya sauka akan kamannin jini da suke ɗanyi da daɗinsu. Wani irin kallon ƙarshe ta mai a kyau, idanunta ko ƙiftawa ba su ba, ta ware su ƙyar akan kyakkyawar fuskarsa mai cike da abin kallo. Don kuwa wannan kallo nasa da ta yi, babu abin da ya faɗo mata fiye da mijin da ke cikin mafarkinta. Ba taɓa ganin Khalid ba sai yanzu, amma da ganin haɗuwarsa ta ji wani baƙon abu ya ziyarci zuciyarta wanda bata san menene shi ba, amma ta san akwai wani abu da yake rubutacce da zai faru a tsakanin su nan kusa ko an jima. Magana ne ya fito masa ba tare da ya san ya fito ba. Hakan ya faru ne sakamakon wani abu da ya rinƙa tsikararsa wanda bai san menene ba. Mufida ya kira sunan da sigar tambaya don ya tabbatar ko ita ɗin ce sai ta yi mamakin yadda ya san sunanta, don ita ba saninsa ce ba, sai dai kiran sunan nata da ya yi ya nuna mata ya san ta ɗin ne. Tun kafin ta amsa mai, Ammi ta juyo gaba ɗaya tana mai son tabbatarwa kanta da gaske mai sunan da aka kira ɗin ce, ba gizo kunnuwanta take mata ba. A yayin da ta juyo ɗin a wannan lokacin, Hajja ta juyo ita ma. Fuskantar juna da suka yi ne ya tabbatar mata da waɗannan su ne mutanen da take hira da su a waya kuma take ƙirgawa a matsayin nata na jininta. Tana iya cewa bayan soyayyar mahaifinta da na 'yar uwarta da take da shi a zuciya, to tabbas soyayyar waɗannan mutanen ne suka biyo baya, don bata taso da sanin su ba, amma muryoyinsu ya saka mata ƙaunarsu a zuciyarta. Wani irin runguma Ami tema Mufida wacce ke tsaye tana kallon 'yar uwarta da ke ganin wani sabon shafi da babin tsaka mai wuya da ke shirin tunkarar ta a nan Najeriya ɗin. Hajja ce ta matso kusa da su Ammi cikin farin ciki da nuna tsantsar jin daɗin ganin jikarta mafi kusanci da zuciyarta kuma takwararta, wacce tausayinta ne ya rikide ya dawo so da ƙauna a zuciyarta. Mufida ta matso in ganki, in riƙe ki, in rungume ki, ko zan samu natsuwar zuciya. Tun safe nake zulumin zuwan ku, hankalina bai kwanta ba Sai da na ji jirgin ku ya iso a yanzu, kuma nake ƙara samun sukuni da na ganki ke da idanuna. Ban yi tsammani ba, amma Allah ya ara mini tsawon rai. Rabona da ke tun kina jaririya, tun kina 'yar jaririyarki sai yanzu. Ihu za ta fasa ko barin wurin za ta yi ta koma cikin jirgin ya maida ta Germany? Rasa abin yi ta yi. Yanzu har a nan ɗin ma babu wanda zai nuna ya san da ita, bare ya nuna mata damuwarsa a kanta, bare a kai ga ana ririta ta ana tambayar ta nata lafiyar rayuwar. A yanzu ɗin ma still Fifi ce ba ita ba. Take wani irin mugun tsana da ƙiyayya ya taso mata, wanda akan 'yar uwanta duk waɗannan abubuwan suka ta'allaka. Ita shikenan, haka tata rayuwar za ta ci gaba da tafiya kenan. Bata ida tunanin zucinta ba ta ji suna faɗin, "Mufida, zo mu tafi, mun san kin kwaso gajiya ga yunwa." Tunda Hamida take bata taɓa sanin tana da wani mummunan fanni a zuciyarta mai ƙarfi da yake kamar ya rinjayi ɗaya kyakkyawar fannin zuciyarta ba sai yanzu. Don kasa riƙe hawayenta ta yi sai da suka fito, kuma ta kasa goge su sai juyawa da ta yi ta ba su baya, tana mai warware naɗin mayafin da ta yi a kanta don ya taimaka wurin ɓoye halin da ta shiga. Yanzu tsakani da Allah duk cikinsu babu wanda zai tuna da wata wai Hamida. Duk halinsu na don hankalinsu na kan Mufida, kamar ita kaɗai ce mutum ɗaya cikin zuri'arsu. Kasa natsuwa Khalid ya yi don ba ƙaramin ɗauke mai hankali Fifi ba, musamman ganin irin shigar da ta da yadda ta rinƙa exchanging tambayoyin da ake mata. Hakan ya bashi tabbacin ita ɗin kamar shi ne. Wato mace ce mai son rayuwa da faram-faram, ba ta da dogon duhun kai da ɗaukaka kanta fiye da wasu halittun. Tun a nan airport ɗin Khalid ya sallamarwa kansa ya samu abokiyar tafiya, don da alama ba iya son life kaɗai take da shi ba wanda shi ma yake da shi ba, hatta wasu ɗabi'unta yana ganin zai zo iri ɗaya da nasa. Don haka ya daɗa saukar da kansa fiye da yadda ya saba yi a cikin family ɗinsu. Baki ɗaya sun juya da zummar shigewa mota don su kai gida Fifi ta huta. Shaf sun manta da mai Hamida har aka gama kwashe kayan Fifi aka saka cikin boot. Ita ma za ta shige ciki, amma ganin kamar babu mutum ɗaya cikinsu sai ta tsaya ta hau dube-dube. A nan cikin motar kuwa Ami ce ke kiran sunan Fifi akan ta shigo su tafi, amma hankalinta na ga 'yar uwarta da ta hango ta can tsaye. Ƙarasawa ta gare ta, ta dafa kafaɗarta cikin farin ciki game da yi mata magana cikin yanayin jin daɗin da take ciki. "Ami, kin ga yadda su Ami da Hajjar ke murnar ganin mu kuwa? Zo mu tafi gida don duk mu suke jira." Murmushin yaƙi Hamida ta yi sakamakon gama sauraron zantukan 'yar uwarta na wai su Ami da Hajja suna murnar ganin su. Bayan ɓaro-ɓaro ita kaɗai suka nuna a matsayin nasu, yayin da ita aka ware ta kamar ba tare suka zo duniyar da ita mafi soyuwar nasu ba. Kamar ba za ta juyo ba sai daga baya ta juyo da murmushi da ya fi kuka ciwo. Zuciyarta kuwa shaƙe yake da ƙiyayyar 'yar uwan nata da take ma kallon katanga ce ma farin cikinta. Don bayan ta karɓe zuciyar daɗin su da na Ami da Hajja, har wanda take ganin Allah ya kawo mata shi, shi ma Fifi ta ɗauko hanyar ƙwace mata shi. Shin wai ita laifin mi ta yi ne da babu masu santa da damuwa da ita ne? Menene aibinta da bata samun kulawar kowa sai 'yar uwarta kaɗai ke samu? Shin ita a haka za ta yi ta rayuwa, komai nata Fifi na samun sa ba tare da ta nema ba? Hankalinta kamar baya jikinta haka ta rinka bin bayan Fifi har suka zo wurin motar, wanda sai a sannan Ami ta tuno da Hamida. A madadin ta ji wani iri ko damuwa bata yi ba, sai ta ce, "Wai dama Hamida baki shigo cikin motar ba ne kika tsaya a waje kamar ba jininki kika haɗu da su ba?" Wannan tambayar ta Ami ta ƙara tabbatarwa Hamida shikenan wani baƙin cikin za ta kuma faɗawa ciki bayan wanda ta baro a Germany. Gyaɗa kai kawai Hamidan ta iya yi ta shige cikin motar, ta zauna a kujerar baya yayin da Fifi ta shiga na gaba. Da so samu ne daga Ami har Hajji su suka yi Fifi ce a nan inda Hamidan take, amma ganin kamar ita ce ke muradin zama nan kusa da Khalid sai suka bar ta don kar su saka ta yawan magana. Wani abun baƙin ciki da ya sa Hamida jin zaman motar ya gundure ta, ta ji ta matsu su zo gidanta gidan ta keɓe ko za ta sami sanyin zuciya shine ita ce a tare da su a bayan seat ɗin motar, amma Kaf hankalinsu na kan Fifin ne, kowa sai son nuna mata so da ƙauna yake yi ta hanyar tambayar ta akan karatunta, akan rayuwarta, akan lafiyarta. A nan kusa da Fifi kuma Khalid ne yake ta sakar mata murmushi yana nuna mata kulawarsa shi ma ta hanyar tambayar ta if she will be comfortable da zaman Najeriya din. A haka har suka iso babban gidan da ke ɗauke da different parts. Ginin duplex mai ban sha'awa saboda tsarin da aka yi ma gidan kaɗai abin a zo a gani ne. Wannan gini ya sa Fifi kasa ɓoye kyawun da gidan ya mata. Ta fitar da shi ta hanyar furta, "Wow, nice house." Nan take kuma aka maida hankali haɗe da ba maganar nata muhimmanci. Sai nan take ta yi da ita. Sai nan da nan ake ta yi da ita har suka shiga daga cikin gidan, inda nan ma wata duniya ce abin kallo. Mai aiki aka kirawo akan ta zo ta kwaso kayan Fifi da ke boot don a kai mata wata killatacciyar ɗakin da aka gyara na musamman saboda ita, nan kusa da na Ami da side ɗin Hajja. Ana shigo da kayan ne Hamida da ke tsaye a matsayin batacciya ta yi ta kallon su har suka gama shigewa da kayayyakin Fifi ciki. Khalid ne ya fito don gyara parking ɗin motarsa, sai a sannan ya ankara da Hamida, ya ce, "Oh no." Da ɗan sauri ya ƙaraso gare ta yana furta, "Hamida, ki yafe ni, ban nuna maki hanya zuwa ciki ba ko? Ki yi haƙuri ‘yar uwa, kin san is so attractive. Wai dama da gaske ku ‘yan biyu ne? Da na ganta hankali na duk ya koma gare ta, shi yasa na manta in nuna miki hanyar shiga cikin gidan. I'm deeply sorry." Wani fushi mai haɗi da faɗuwar gaba ne ya riske ta. To me yake nufi da ‘yar uwar ita is attractive kuma? Fifi, Fifi, Fifi and if Fifi again. Ji ta kamar ta rufe idanunta ta buɗe ta ga bata nan cikin gidan. Janyo mata trolley ɗinta ya zuwa ciki yana mai ɗan janta da hira. Gaba ɗaya zuciyarta na ayyana mata cewa kar ta sake Khalil ya kubce mata saboda Fifi, wannan kuma nata ne, ba za ta bar wa Mufi da shi ba. Don duk cikinsu shi kaɗai ya ɗan nuna ma ya santa ɗin. Wani babban ɓacin rai da ta ci karo da shi kuma shine ganin hanyar ɗakin da aka kai ta nan kusa da wani new abandoned room da yake shiru-shiru kamar babu kowa sai ita kaɗai. Dannewa haushinta ta yi bayan ta mai godiya. Garin ɓoye damuwarta ne yasa ta yi saurin rufe ƙofar ɗakin da ke ta jingina bayanta da ƙofar tana mai sauke da nauyin ajiyar zuciya. Akai-akai wasu zafafan hawayen kunci na ɗiga, jin kamar zuciyarta zai fashe at any moment yasa ta ɗauko ƙaramar jakarta ta hau lalubar maganin da Dr. Fatima Yunus ta bata, wanda dama kullum in ta tafi ta faɗi mata damuwarta shi take bata ta sha. Buɗe robar maganin ta ta zuba guda biyu. Ta hau neman bottle water ɗin da ta sha a jirgi ta rage, tana ganin sa ta buɗe bakin murfin ta jefa maganin ta bi da ruwa. Gadon da ke gyare a ɗakin ta hau ta kwanta a kai, idanunta na kallon gefe ɗaya, hawaye na silalo mata har bacci ya ɗauke ta bata sani ba. A nan fannin su Fifi, tun da ta shigo cikin ɗakin nata da ya sha kayan alatu ta ji sam ta kasa zama, don tamkar wata sarauniya haka ta tsantsara mata aka tsantsara mata ɗakin, sai da ta ƙarewa ɗakin kallo ta yaba kyansa haɗi da maimaita kamar "Wow, cancaɗi." Cire kayan jikin nata ta nufi hanyar banɗaki don watsa ruwa. A nan ma duk abubuwan buƙata an tanadar mata wanda ɗiya mace da ta amsa sunanta mace 'yar gata ke alfahari da shi. Haka ta yi wankanta a ƙarƙashin shower ta gama ta fito ɗaure da farin ƙal ɗin tawul. Sallah ta fara gabatarwa, sannan ta hau kan kujerar gaban madubinta. Dama ta yi tunanin jera cosmetic ɗinta gaban madubin ne, amma zuwanta ɗakin sai ta ga waɗanda aka jera mata ma sun dame nata sun sha ɗan kuwa. Kaf babu cosmetic ɗin da suka fito daga wani kamfanin kwalliya da ke Afirka. Hatta jan baki da hoda duk product ɗin La Fariso ne daga ƙasar Fasiya. Haka komai suka fito ras don a jeransu suke, siffar su daban da na ƙasar nan. Nan ma sai da ta yaba da kyan koma kyawun.
Ko ma ta kuma ƙara kuma ta kuma yarda da ƙaunar da ake mata a cikin zuri'an nasu. Lalle duk soyayyar da ta yi tsammanin samun shi daga gare su ya wuce yadda ta tarar, don tun a wurin ɗauko su ta gasgata hakan. Kwalliyar da ta cancaɗa mai ɗaukar hankali, dama akwai kyan, sai ga adon zamanin da ta ɗora a fuska nata mai sanyin gaske. Duk ɗakin nata ya gama amsawa da ƙamshin designers perfect. Designers part ɗinta na matron da kuma haka ta saka suturarta irin ta kullum bata canza ba, wato shigar ƙananan kaya, riga da wando ta kamfanin Dior, sai ta ɗau kimono deep red ta ɗora a sama haɗe da saka hat hoodies ta kalar rigar cikin da ta saka. Flat footwear ta saka, ta ɗauko wayarta cikin kazar-kazar da ƙarfin jiki ta fito da nufin tambayar inda 'yar uwarta take. Kicibis ta yi da Khalid da shi ma fitowarsa kenan da zuma zuwa duba ta. A nan suka shiga zagayowa don su haɗe a hanya wanda yake halfway a balcony ɗin gaban ɗakin Hamida. Dakatawa ya tsaya kusan inch 5 da inda Fifi take, yana mata kallon da bai san yana yin sa ba. Kwata-kwata bai san yadda aka yi yake kasancewa a zauce ba, musamman a duk lokacin da ya haɗa ido da ita. Kasa ƙarasuwa kusa yana tsaye, ita kuma ganin sa sai ya saukar mata da kasala, domin kuwa white chiffon long sleeve shirt ne a jikinsa mai two black straight line mai ɗauke da botura masu matuƙar tsada. Wannan rigar tashi ta bayyana asalin ginannen jijiyoyin muscles ɗinsa, don dama bai saka buttons ɗin duka ba, ya bar na sama da mai bi mai bi a buɗe, kusan kwata daga sirrin faffaɗan jikinsa a waje suke. Ga wani irin glowing da haske da bare chest ɗin nasa ke yi, kansa ya sha gyara da mayuka har fiye da na ɗazu da ta gansa. Ta ce, "Ya Rabbi," abin da ta furta kenan a zuciyarta, gwanin ganin kawai ya amsa sunan namijin da ta daɗe tana mafarkin mallaka a matsayin saurayi kuma miji a gare ta. Don sak yanayin jikinsa bai da doguwar bambanci da Ahmed, abokinta kuma ɗan Dr. Fatima Yunus a Germany. Kasa ɓoye abin da ke zuciyarta ta kawai ta sanar da shi ya mata cikin sakin fuska, don ita bata iya ɓoye abin da ya burge ta ko ya bata mata rai. "You are looking good, Mr. Khalid." Wani daɗi ya ji a ransa, ya yi ado ta yaba, don dama don ita ya yi adon, kuma kwalliyar ta biya kuɗin sabulu da ta yaba. Jin kansa ya yi kamar yau ɗin rana ce ta musamman a gare sa. Ƙarasuwa ya gare ta yana mata murmushin manyan maza masu ji da kansu akan gaɓarsu. "Na gode, Khadijatul Mufida." Iya ya faɗa hakan yana mai karkata kansa, wanda ita kuma ta ji kamar babu wanda ya iya furta sunan nata sama da nashi. Dan babu mai ƙarin kiran sunan nata a haka gaba ɗaya, sai dai ko Mufida ko Fifi ko Fifi Mande. Tambayar sa ta inda ‘yar uwarta Hamida take, shi kansa sai yanzu ya tuno da Hamidar, sai ya mata jagora zuwa can ɗakin Hamidar inda yake da doguwar tazarar gaske tsakanin matattakalar ɗakin da ta da na ‘yar uwar nata. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.